Salamu alaikum. Sunana Honorable Ɗahir Ahmad Mai Wudadu, mai magana da yawun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kuma darakta na media a gidan AA Zaura. Ina so in aika wani saƙo ga 'ya'yan jam'iyyar APC da suke Kano Central. Kowa ya yi nasa, kun yi naku, kuma za mu ga namu. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura baƙinsa ake a jihar Kano ba. Na rantse da Allah, ba wata mace ko maza da suke ƙin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Duk mutunci da darajar da ake nema ɗan adam ya same ta a cikin al'umma, AA Zaura ya same ta. Amma dan gutsun uwarsu suka kasa iya tsayawa su taimaki bawan Allah nan. Ya mutunta ku, ya ɗibi kuɗaɗensa ya ba ku, ya ɗau naira miliyan 300 ya bayar, kowace local government naira miliyan 20. Kun biyo shi gida, ya ɗauki dalolinsa ya bayar, ya ba da kayan abinci, ya ba da atamfofi, ya ba da waye. Gutsun uwarku kuke so ya muku dan mai cin uwar duk wanda ya rangwanta mana a cikin jam'iyyar APC ya ci durun uwar babarsa, tun daga kan shugaban ƙasa har kowaye da yake jam'iyyar APC. Duk wanda ya saurara mana, durun uwar babarsa da ta haife shi. Dan mai cin uwar wanda duk ya rangwanta mana a jam'iyyar APC. Ai ba Allah ba ne ku. Ba ma tsoron mutuwa, ba ma tsoron ɗauri. Dan kai ba har kayi naka, ka zubar da kayi sanadi an cuci mutanen kirki, to ka jira, ka jira. Mun fi ka tashanci, mun fi ka wauta, mun fi mu kai mutuwar ka saba gani. Kai ba a taba binka da zumma za a kashe kan ba, kai ba a taba buga ma wuka a cikin ka ba. Yaƙi kai ka ɗauki bindiga, mu muka kare mutuncinka, muka shiga gidan rediyo, ba irin abin da ba ma faɗa mu kare mutuncinka dan a zaɓe ka. An zaɓe ka, amma yau mutumin da yake taimakon Allah, yake taimakon addinin Allah, yake taimakon makarantun Islamiyya, yake jibanta al'amarin makarantun Alƙur'ani da na tsangayu, yake zuwa tallafa marasa lafiya, yake zuwa ba mata jari, yau shine sai da kuka yi sanadin harsala mutane saboda yana jam'iyyar APC, saboda wasu ba kwa son su a cikin jam'iyyar APC. Shine ba damuwar ku mutanen da za su taimaki addini ba, ba damuwar ku mutanen da za su taimaki mutane ba, ba damuwar ku ba mutanen da suke tausaya rayuwar al'umma ba. Saboda kuna gaba da wani, shi yasa kuka harsala mutane, kuka kuntata rayuwar mutane, suka shiga cikin musiba, suka shiga cikin bala'i, suka yi mutanen kirki da na banza hukunci. To kun yi naku, ku jira namu. Ai za ku sauka akan mulkin. Mu kuma kun sauka daga kan mulkin, a daidai wannan lokacin ne mu kuma za mu ci durin uwar duk wanda ya zo ya ce mana wai shi lokacin Buhari, ko Buhari ya mar minista, ko Buhari ya mar wani MD, ko Buhari ya mar kaza. In ka zo sabga mu ma yawanci gutsun uwar babar da ta haifi babar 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 ka. Dan mai cin uwar wanda ya rangwanta mana. Allah ya tsine wanda ya rangwanta duk wanda yake tare da mu a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano. Duk wanda yake jam'iyyar APC a ƙasa ya sanadin wannan abun a jihar Kano, ubansa ya ci gutsun uwarsa. In ka fasa ɗaure mu, baka ƙauna Allah da Annabi, ko in ka fasa bin mu gidajenmu ko gidajen iyayenmu, Allah tsine wa babar da ta sanadin auren baban ma babar da ta haifi babar ka. Dan mai cin uwar wanda ya rangwanta mana. Banza, yan iska, ko tsoron ku ake ji? Makaryatan banza, makaryatan wofi, ƙazamai, yan tasha, banzaye, fasikai, fajirai. Ko don ana rangwanta muku, kun ga bayan Allah kawai mutum yana taimakon addinin Allah. Domin mun sadaukar da ranmu, muna son ya zo ne ba don komai ba, saboda yana hidimta ma addini, yana taimakon makarantun Islamiyya da na Alƙur'ani da masallatanmu da marasa galihu, yana manta al'amarinsu. Amma yanda kuka harsala mutane suka yi mana hukunci wanda ba nasu ba ne, ba kuma shi suka yi niyya su mana ba, sun yi shi ba dan suna so ba, saboda ɓacin rai. To kuma za ku ga irin ɓacin ran da za ku samu dan mai cin uwarku. Ko iya zagin da muka yi muku, kun san cewar kun samu ɓacin rai dan gutsun uwarku.